Sanin adadin al'umma da ke tattare a kowace alƙarya dai abu ne da ke da mahimmanci domin tabbatar da ci gaban wannan al'umma. Bisa wannan dalili ne ya sa Najeriya, kamar yadda yake a sauran ƙasashen da ke faɗin duniya, aka fito da wani tsari na ƙidaya wadda zai ba da damar cimma burin aiwatar da ayyukan more rayuwa da zai tafi daidai da adadi da buƙatun da al'umma ke da shi, wanda a bisa tsari ya kamata ne a aiwatar da shi duk bayan kowace shekara 10.
A ƙidaya a Najeriya ba sabon abu ba ne, don gwamnati tana yi don ta san alƙaluma na yawan mutane da suke zaune a garuruwa da ƙananan hukumomi da jihohi. Ba don komai ba, ana yin gwamnati ne saboda jama'a. Gwamnati tana yin aikinta inda jama'a suke, tana bin yawan jama'a domin a musu abubuwan more rayuwa, a yin asibitoci, yin makarantu, yin ruwan sha, kai har da hanyoyi da kasuwanni duka. Duk wannan yana bin yawan jama'a ne. So gwamnati wanda ta san abin da take yi, kullum tana duba yawan alƙaluman mutane da suke guri kafin ta shirya aikace-aikace na more demokradiyya wanda za su yi wa jama'a.
To, alhamdulillahi, abin da yake da kyau jama'a su gane shine a ƙidaya na al'umma da sauran abubuwa masu nasaba da shi wani abu ne wanda shine tushe ko ginshiƙi ko kuma mu ce turba da ake gina ci gaban ƙasa da al'ummanta a kai. Bai yiwuwa ko a gidanka ne ka dafa abinci wa mutane su ƙoshi alhalin baka san yawansu ba. In an dafa abincin mutum biyu alhalin kana da mutum 10, to da dama za su kwana da yunwa. Hakan nan ba za a ɗinka rigan mutum biyu alhalin ana da mutane 10 a gida ba. Kenan sanin mutane nawa ne a farko shine ginshiƙi na yadda za a tsara yadda rayuwarsu za su tafi, da yadda buƙatunsu za a ɗauki nauyinsa, da yadda gwamnati za ta samar musu da ababe na more rayuwa da kuma sauran hakkoki da ya kamata a sauke wanda ya shafe su.
Shi ƙidaya na al'umma da ake yi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan muka ɗauki ƙaramin misali, mutum ne a gidansa da shi ƙila da matansa guda ɗaya da ‘ya'ya guda biyu, kaga ya san kamar su biyar kenan, shi, matansa ɗaya, ‘ya'yansa guda biyu ko uku. In ya zo sayan abinci, ya san mutanen da zai saya musu abinci. In ya zo zai yi ɗinkin riga, ya san mutane nawa ne a gidansa wanda zai ɗinka musu riga. Ko ya kasance zai yi sabon gida, zai iya sanin cewa to ni dai mai gida ya kamata in samu ɗakina, matan gida ta samu ɗakinta. Wataƙila ‘ya'yansa nan maza guda biyu, ɗaya namiji ne ɗaya mace, sun fara tasawa. Kaga dole ne ya kasance zai yi ɗakin mata daban ‘yarsa, ɗakin namiji daban ɗansa. To idan bai san wannan ba, idan muna tafiya ne kawai haka, baka san adadin mutanen da suke gidanka ba, za ka iya kasancewa ka siyo musu abincin da bai ishe su ba. Zai iya kasancewa cewa a'a, za ka saya musu tufafi bai ishe su ba, ko kuma almubazzaranci ya shigo ciki.
Muhimmancin ƙidayar al'umma dai abu ne da yake da tasiri ga rayuwarsu, musamman idan aka yi la'akari da cewar gwamnati daga matakin ƙananan hukumomi, jiha da ma na tarayya na amfani ne da alƙaluma na ƙididdigan adadin al'ummarta wajen samar musu da ababen more rayuwa. Hakan kuwa na samuwa ne kaɗai ta hanyar ƙidaya.
Ƙidaya ba kaman zaɓe ba ne. Zaɓe sai wanda ya kai shekara 18 shine zai fita ya yi zaɓe. Amma a ƙidaya, daga wanda aka haifa yau da za a fara ƙidayan har wanda ya fi kowa shekaru a wannan ƙasan yana ciki. So kaga abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, da talaka da mai mulki Da mata da maza da yara da manya da nakasassu da masu ilimi da 'yan kasuwa da kowa da kowa. So abu ne da yake ya zamanto na kowa da kowa ne. Shi ne abin da ya fitar da maganan ƙidaya ya bambanta da sauran ayyuka na gwamnati, wanda wannan kuma kaga an ce kowa sai ya sa hannun shi a ciki, to kaga gagarumin aiki ne, ba abu ne ƙarami ba. Shi ne ma dama ake cewa a bakin bayan yaƙi ba wani abin da ya kai ƙidaya a tara al'umma da neman haɗa kan jama'a don a yi wannan aiki ɗin. Gagarumin aiki ne aikin ƙidaya.
Ya zuwa yanzu dai gwamnatin tarayya ta yi kyakkyawar tanadi don tabbatar da cimma burin samun nasarar aiwatar da ƙidayan al'ummar Najeriya wadda ke tafe nan gaba kaɗan.
A gaskiya gwamnati ta yi tanadi mai yawa tun daga lokacin da muka je muka yi abin da muke kira enumeration area demarcation, wato fitar da taswiran unguwannin da za a yi ƙidaya. An yanka su daki daki daki, yanda in mun zo lokacin ƙidaya za mu ɗauki ma'aikata guda biyu, za mu ba su aikin hakkin ƙidaya wannan shacin da muka yi. Mun gama wannan cikin ikon Allah. A cikin Bauchin nan ba wani gurin da ba mu je mun gama wannan aikin ba. Sannan daga wannan kuma mun zo mun ɗauki ma'aikata ɗakin farko, har mun fara musu horo, sun gama horon. Yanzu za mu shiga daki biyu na horon ma'aikata wanda za mu yi a matakin ƙananan hukumomi. Duk wannan mun riga mun shirya tsab, yanzu an fara wannan. To bayan wannan ɗin ne, in an gama shirya ma'aikata da kayan aiki, shikenan sai mu fita kuma a yi aikin. Insha Allah muna da yaƙinin cewa lallai a shirye muke yi wannan ƙidaya.
Jama'a su sani cewa gwamnati za ta tsara da ɗaukan ma'aikata wanda za su zo su ƙirga su, amma gwamnati ba za ta iya tilasta musu su tsaya ƙirga su ba sai su sun fahimci mahimmanci na wannan ƙidaya, sun ba da haɗin kai. Babu ƙasa a duniya da ta ci gaba da bata san adadin mutanenta ba. Don haka Najeriya take da koma baya, don ko a ƙidayan da aka yi a baya a shekara ta 2006, wanda kamata ya a sabunta shi bayan kowane shekara 5 ko in an samu jinkiri shekara 10, amma a Najeriya, kamar yadda na faɗa, shekara 2006 shine lokacin ƙarshe da aka yi wannan ƙidaya. Har yanzu ba a ƙididdige nawa ne adadin 'yan Najeriya ba. Don haka yake da wahala a san buƙatunsu na asibitoci, a san buƙatunsu na likitoci, a san buƙatunsu na 'yan sanda, a san buƙatunsu na sojoji, a san buƙatunsu na hanyoyi da ababen hawa, famfuna da sauran duk abin da mutum zai iya tunawa wanda ake buƙata, har da uwa uba gidaje, wanda yana daga cikin wato ayyukan gwamnati da samar da su ko yanayin da za a same su a al'ummanta a cikin ƙasa.
Idan gwamnati bata san adadin mutanen da suke zaune a cikin jihar Bauchi ba, lokacin da za ta gina asibiti, ko dai ta gina asibitocin da bai kai yawan mutanen da ya kamata a gina musu ba, ko kuma ta gina su yayi yawa wanda ya zama almubazzaranci. Makaranta, in za ka gina makaranta, ya kamata ka san yawan yaran da suke jihar Bauchi. In ka zo za ka gina makaranta, kana da alƙaluman, kana tsammani matasan Bauchi wanda za su shiga makaranta guda kaza ne, za ka tsara musu. Ko a makarantar ma, azuzuwan da ake ginawa, idan baka san yawan yaran da suke makarantar ba, to zai iya kasancewa azuzuwan da kake da su a makarantar sun kasa ɗaliban da kake da su a makaranta. Ko kuma ka zo kawai a cikin rashin sanin abin da yake ciki a makarantar ka gina azuzuwa wanda ya kasance ma ba za a iya amfani da su ba. So zai iya kasancewa a wani wuri daban ana bukatan azuzuwa, amma a wani wuri daban kuma ka gina azuzuwa sun fi yawan ɗaliban da suke makaranta.
Shi kirgen census a san yawan al'umma ne, to maslaha ce, ba abu ne abin gudu ba, saboda ko yaƙin da Fir'auna ya yi, da Fir'auna ya ƙoƙarin halaka Annabi Musa, a sahabbai ko musulman farko, masana tarihi da kuma masana hadisai da labari da ka samu daga wajen ma'aiki, ai an faɗi yawan labarin Annabi Isa, annabi musulmi Da suke ƙarƙashin Annabi Musa su 600,000 ne. A Musulunci ya samo asali, duk annabawan nan zaka ga an kawo yawanci census ɗin abin da yake faruwa, kamar da na kawo maka na Annabi Musa, kamar da na kawo maka ma abubuwa. To saboda census yana da amfani sosai, saboda amfani da lissafi na raba dukiyan arziki. To saboda haka mutane ana ko yawan jami'a ne ko yawan arziki ne, shi yasa ai kaga saboda wasu gurare suka cutu da yake mulkin soja ne da aka zo rabon local government. Kaga da ai Kaduna, jihar Kaduna na da, ɓangaren Katsina suna da local government bakwai, ɓangaren Zaria suna da local government bakwai, 17. Mu Bauchi da Gombe muna da 16. Amma da yake kama karya na soja, ba a yi amfani da census ba, sai ya zama yanzu kaga Katsina tana da kawai tana da masu bakwai, yanzu suna da 34. Amma mu Bauchi muna da local government 20, Gombe 11. In ka haɗa su gaba ɗaya ba mu kai Katsina ba. Arzikin da Katsina suke samu ba ma samu. To amma inda census aka yi tataccen census, nan gaba in za a yi wani abu mai kama da irin wannan, za a yi adalci. In dai da siyasa za a yi wancan ma kama karya ne na mulkin soja da ke babu ɗan Bauchi ƙwaya ɗaya a cikin Supreme Military Council. To saboda haka aka yi aka cutar da wanda aka cutar.
Dalilin da ana kidaya shine domin a sani yawan mutane nawa muke da su, yawan mata nawa, yawan maza nawa, matasa fa, saboda ya ba gwamnati kyakkyawar shiri domin gudanar da ababen da za su taimake mu. A cikin wannan kidayan za a gane idan muna da yawan mata, ya nuna cewa akwai abin da za a yi shirin kyakkyawa da za a yi domin rayuwar mata, musamman irin asibitoci da ya shafi na haifuwa da dai ire-irensu. Sa'annan a ɓangaren matasa kuma za a gane mutum nawa ne ba su aiki, sa'annan mutum nawa ne suke aiki. Zai iya taimaki gwamnati gane cewa ga yawan mutanen mu fa, matasan mu fa, wayanda ba su da aikin yi, to gwamnati za ta tanada abin yi. Sa'annan kuma gwamnati in ta san yawan al'ummanta, to za ta san wani irin kyakkyawan shiri ne za ta yi domin a biya ma waɗannan mutane buƙata, wanda ya shafi kamar ko ruwan sha ne za a ba mutane, an san jama'ar sun karu a wannan wuri, yana buƙatar ruwa, ko gidaje ne da ire-irensu.
Ana so ne a san cewa yanzu in muka duba nan ƙauyen, shin mutane nawa ne suke wannan ƙauyen? In an za a kawo wani abun ci gaba, an san cewa to yanzu fa wannan ƙauyen mun tabbatar idan mun ja kamar ruwan famfo, alal misali, in muka saka ruwan famfo kaza, zai isa mutanen garin yadda zai ishe su su samu su yi amfani da shi. To kaga alal haƙiƙa yana da matuƙan muhimmanci ƙwarai da gaske. Wani moro-moro idan ya zo da za a kawo, a ce to yanzu a kai arewacin ƙasar nan, ko kuma a ce kamar jihar Bauchi yanzu akwai abin da gwamnati za ta yi, bari a ce za ta kai kudancin Bauchi. Za a duba, za a san cewa to kudancin Bauchin nan fa muna da mutane kaza. Wani lokaci idan yawan ku bai kai ba, wani abun in ya zo ai akan duba yawa ne. Ana so a ga wanda suka fi yawa a ba su. To idan aka samu ba mu fito muka ƙidaya kanmu ba, mun ƙi mu ba da kanmu, ai su abin da suka gani a rubuce shi za su yi. Ga inda ya kamata su samu wannan moro-moro, sai a danne, sai a ɗauka, sai akwai wani guri.
So da yawa wasu za su ce, "A to mu ina ruwanmu da ƙidaya?" Akwai ruwanka da ƙidaya. Dan in ka duba ko a gidanka, yau an ma aihuwa, gobe an ma aihuwa, jibi an ma aihuwa, to fa yawan abincin gidanka zai ringa ƙaruwa. Ba abincin da da kuke biyu za ku ringa saya ko kuna uku ko huɗu ba, so kullum ƙaruwa yake. So wannan lissafin cewa nawa muke ya zama dole mu sani don mu tabbatar cewa gwamnati tana da alƙaluman da ta yi mana aikin da muka buƙata ta mana. Wannan hakkin kowa ne ɗan ƙasa ya tabbatar ya shiga cikin ƙidaya. In ka shiga cikin ƙidaya, kana da bakin da zaka ce kana neman amma kaza da kaza da kaza a yankinku. In ba a yi ba, tun da ka shiga ƙidaya, to kaga kana da hakkin ka nema a maka. Amma ka kuskura baka shiga ba, to fa baka da wani uzuri da zaka ce kai ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. To ai baka shiga ƙidayan an ƙidaya kan ma.
Balantana mu san ku 10 ne, ku 100 ne, ku 1000 ne a guri, sannan mu gaya wa gwamnati yawan ku, tabbatar cewa ta muku abun more rayuwa.
To sai dai duk da irin muhimmanci da tasirin da ƙidayar al'ummar ke da shi ga ci gaban rayuwarsu, gami da kyakkyawar shiri da tanadi da gwamnati ta yi wajen aiwatar da shi, har ya zuwa yanzu ana fuskantar ƙalubale wajen samun nasara, wanda hakan ke barazana wajen samun kyakkyawan sakamako da gwamnati za ta iya dogaro da shi. Hakan ya sanya buƙatar da ke akwai na masu ruwa da tsaki, kama daga masu riƙe da sarautun gargajiya, shugabannin addinai na Musulunci da Kiristiyaniti, gami da shugabannin ƙungiyoyin mata da masana a ɓangaren ilimi, da su shigo don wayar da kan al'umma.
Sarakunan gargajiya kuma ba abin da za mu ce musu gaskiya, sai dai mu ce mun gode, amma muna neman ƙari. Sarkin Bauchi, Sarkin Katagum, Sarkin Ningi, Sarkin Dass, Sarkin Jama'are, Sarkin Misau, duk wayannan, duk lokacin da muka je da maganan ƙidaya suna ba mu haɗin kai, sannan kuma muna tabbatarwa suna gaya al'ummominsu a muhimmancin ƙidaya, sannan kuma da neman su ba mu haɗin kai, wanda muna samun wannan. A ɗaiɗaiku akwai mutane, saboda sanin amfanin ƙidaya, suna shigowa su taimaka mana. Mun je aikinmu, wasu za ga za su ɗauke mu a mashin kyauta, wasu za su ba mu ruwa, wasu za su ba mu gida ma mu kwana, saboda duk sanin cewa a aikin ƙidaya da muhimmanci, kuma kowa yana sa hannun shi. Amma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, mu sake neman haɗin kan al'umma duka, a ɗaiɗaikun mutane, sarakuna, shugabannin al'umma kamar na matasa, shugabannin mata, shugabannin addinai na Islam da Christianity, da dai duk wani a ɓangaren al'umma, dole ne su shigo ciki a yi da su, saboda albarkacin da zai shiga cikin yin ƙidaya ɗin in mun samu mun yi.
Kullum ana cewa yawan Najeriya mun kai kusan miliyan 200. Za mu iya kasancewa fiye da haka, kuma zai iya kasancewa ba mu kai haka ba. Saboda ƙarshen ƙidayan da aka yi a Najeriya ya kusan shekara 20. To a shekara 20 nan kuwa, ko kai aure, sabon mutum ya aure shekara 20, ai za ka samu cewa gidansa ya ƙaru. In mutuwa ne ma za ka samu waɗansu mutu. In ƙaruwa ne ma za ka samu an ƙaru. To in ba mu san shekara 20 yana da yawa. Ƙididdigan da aka yi, ƙidayan da aka yi shekara 20 da suka wuce, a yanzu wallahi ba su da amfani. Shi yasa muke cikin kullum abubuwan da ya kamata mu samu ba mu samu. Waɗansu wurare abubuwan da ya kamata su samu an ba su yafi abin da ya kamata a ba su. So waɗansu wurare suna wahala, waɗansu wurare suna jin daɗi, saboda duka babu wannan ƙididdiga da aka saba yi shekara 10 10.
Al'umman musulmi aiki ne na kowa, ya kamata a yi amfani. Ina kira daga gwamnati da sarakuna, musamman ma gwamnati. Census na ƙarshe, Ahmadu Mu'azu sanda ya sa kowane local government aka yi mobilization, kowane local government aka yi training na masu aikin census, ko wani wanda aka masa ma zai zo bayi da lafiya, wanda ku local government kuka yi training sai su taya su, ko kun san kasan, kuma jiha ta biya su. Aka sa kowane local government, kowane hakimi ya fita ya rangadi, kowane babban sarakuna suka zaga, aka yi amfani da maluma. Muna kira kowa ya fito, musamman haƙƙi ne na gwamna. Lalle gwamna ya kafa kwamiti mai ƙarfi, ya sa sarakuna su fita, ya sa local government a fita, local government su fidda kuɗi, jiha ta fidda kuɗi, a zaga ko ina a wayar da mutane kai, a yi kuma training mutane wanda ma hukumar census ɗin ta yi, gwamnati ma ta yi training mutane wanda za su zo su taya su, su shiga tare da su.
Idan ka lura, gwamnati tana kashe makudan kudade akan wannan. Idan da wannan abin babu riba ko ma ba taimako, ba za su iya kashe wannan makudan kuɗin ba. Sannan kuma ana yi ne domin taimakon talaka. In fact, wani abin da gwamnati take yi domin mu ne yake yi wani abin. Saboda haka kada wani ya ɗauki tunanin cewa wannan abin bai da amfani, bai kyautu ba. In ka yi haka, to ka jahilci abin kenan. To muna yin amfani wannan dama, kowane ɗan adam a Najeriya, wannan abin yana da amfani a gare mu, domin abin da za a taimake ka ne zai taimake ka ne, za su yi domin ya taimake mu ne. To kuma idan mun ce bai da amfani, kaga ya nuna cewa ba za mu iya ba da zuciya domin mu yi biyayya ga dokokin wannan kiɗayan ba kenan. To kaga an yi asara, kuma ba gwamnati ta daga asara ba, mu ne muna da asara, kuma ba za mu zagi gwamnati akan abin da suna yi ba, domin an riga an ga mana neman hanyar da za su yi su san adadin mu domin san abin da za su yi mana.
Wannan lamari dai na ƙidayar al'umma da ke tafe nan gaba kaɗan na buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe don cimma nasara.
Bisa wannan dalili ne ya sa dukkanin masu ruwa da tsaki, kama daga shugabannin addini, masu riƙe da sarautun gargajiya da masana, ke kira da babban murya ga jama'a wajen ba da goyon baya ga jami'an da za su gudanar da wannan gagarumin aiki na ƙidaya.
Ya kamata a yi amfani da Majalisar Malamai ta Najeriya da kuma Jama'atu Nasril Islam da kuma ƙungiyar wato CAN na duka dai, ba za ko ma menene amfanin yankinmu ne, ƙasa ce. Kuma hubbul waɗani minal imani, Annabi ya ce ƙaunar ƙasanka yana daga cikin imani. To sai mu dukkan mu da mu da Kirista da Musulmi, ƙasar mu ne. Kamar mu da muke jihar Bauchi, ƙasar mu ne. Sai mu fita mu sa mutanen mu su fito, a zo a ƙirga mutanen nan, a taimaka, a ba da haɗin kai, yawwa, a yi kuma a wayar da mutanen kai. Kuma irin wanda suke yan bid'a, wanda suke cewa ba addini ba ne, a kai a nuna musu ƙarya suke yi, yawwa, a nuna musu ƙarya suke yi.
Muna kira ga mabiya birni da karkara dukanmu, gwamnati ba za ta kawo abin da zai cuce mu ba. Gwamnati tana ƙaunar mu ne, kuma abin da muke so ga gwamnati kenan. Wannan wata haƙƙi ne da ya ɗora kan gwamnati. To idan mu ba mu yi masu goyon baya akan abin da suke yi mana ba, ina jin kamar za mu ne muna da asara. Saboda haka muna kira ga dukkan jama'ar mu a yi biyayya, a yi goyon bayan wannan kyakkyawar shiri da gwamnati tana yi, saboda wannan abin zai taimake ƙasar mu, zai taimake mu a cikin tattalin biyan buƙatar mu na tattalin arziki da kuma zamantakewa. Kuma idan mun yi biyayya, gaskiya wannan abin yana da amfani. Saboda haka kada wani ya gan kamar wani abin da amfani, kuma kada su yarda da wata shaura daga wani ɓangare da za a ce ai ruɗun mu ne yake yi. Wannan ba gaskiya ba ne, ba rudewa ake yi ba, amma ana son a nemi mafita ne kamar a cikin Najeriya mu nan.
Ina jan hankalin al'umma, maza su yi haƙuri su bari in za a shiga gida, ba maza ba ne za su shiga gida, mata ne za su shiga gida, su je su zanna da matan gida su ƙirga su. Akwai kuma maza da suke waje da za su ƙirga su maza. So a yi haƙuri, a danna zuciya. Wannan abu yanzu in muka dubi siyasar yanzu da muka shiga, to ya zama mana wato izina, mu yadda mu ga cewa mun bari an fito kwanmu da kwarkwatanmu, mun fito an ƙidaya mu.
Na ɗaya, jama'a su tsaya a muhallinsu. Na biyu, in an zo su ba da haɗin kai wa jami'ai da suka zo wannan aiki wajen ansa tambayoyin da za a musu. Abin da ba su fahimta ba su yi ƙoƙari a ganar da su, abin da duk suka fahimta su kauce ma al'adu wato na duhun kai, na koma baya. Babu wani abin da za a yi da wannan face alheri, ba abin da kuma zai zama musu face alheri. Mutum ya faɗi sunansa na haƙiƙa, mutum ya faɗi shekarunsa in an tambaye shi, kuma in buƙata ya taso kamar yadda za a ga jinsinsa da sauransu. Wa'annan su ne abubuwa da za a nema: inda aka haife shi, inda yake zaune, a adadin ɗakuna da sauran abubuwa dai da suke da shi ko akasinsa. A faɗi gaskiya tsakani da Allah gwargwadon abin da ya tabbata shine gaskiyan. Kar a je a faɗi abin da ba shi ba ne, kuma kada a ƙi tsayawa don yin ƙidayan ko a je a ƙidaya mutum fiye da ɗaya. Duka wa'annan a zagon ƙasa ne ma al'amura, kuma ba abu ne da ya kamata a yi ba. Don haka a kiyaye duk abin da bai kamata ba kar a yi a lokacin wannan zaɓe. Abin da ya kamata a yi kuma a yi shi, a yi shi kuma da kyau, a ba da haɗin kai wa jami'ai, a ba da haɗin kai wa shugabanni wajen ganin cewa an gabatar da wannan tsari, domin gwamnati ta kashe kuɗi ko za ta kashe kuɗi ko tana kashe kuɗi mai ɗimbin yawa saboda sanin mahimmanci da kiman wannan al'amari. Don haka duk wani abin da aka kawo na nakasu, tamkar da an kunna ma dukiyan ƙasa wuta ne, wanda kuma bai kamata a samu ɗan ƙasa na gari a cikin wannan ba. Kuma lallai idan aka yi wannan abu ya samu inganci da nagartan da ya kamata, to ko yanzu ko an jima kaɗan 'yan ƙasa za su ga alheri da alfanunsa. Duk ƙasan da ake kwatance da ita a duniya, to lallai bata je cikin wannan miƙati na misali da ake yi da ita don kyau ba sai da ta tabbatar da cewa ta samu nagartaccen ƙidaya.
Dole ne mu ba da kai, dole ne mu ba da haɗin kai, kuma ba da muhimmancin da ya kamata mu ba da. Lokacin da wannan ƙidaya ya zo, wallahi ya zama wajibi a kanmu mu tabbatar da cewa mun amince, mun yarda wannan abu yana da muhimmanci, kuma mun ba da kanmu an ƙidaya mu.
Maza, shi yasa na ce maza kada su samu haufi, kada su ji tsoro.
Cewan wai dan namiji zai shiga gidansu, ba namiji da zai shiga gidansu. Su bari a ƙidaya matansu, a san yawan mata, mu san nawa ne suke nan. Duk wani moro-moro in ya taso, in muna da adadin mu kan mun san yadda za mu fita mu je mu nema. In ma nema ne za a je a ce to muna da mata kaza a wannan community, muna so a kawo mana abin da zai inganta rayuwar mata kazan nan. Muna da tabbas, muna da yaƙini na figures da muke bayarwa. So maza a yi haƙuri, a bar mata, su ba wa mata 'yanci, a bar su a shiga gida a ƙirga su, ba sai mace ta fita ba, tana zanne a cikin gidanta za a zo a ƙirga ta. Shi kenan abin da muke buƙata.
Shakka babu, idan dai za a yi amfani da waɗannan shawarwari da ba da goyon baya ga jami'an ƙidayan, to babu makawa wajen samun aiwatar da shi cikin nasara. Saura da me, mu ba da dukkanin goyon baya da haɗin kai gare su domin haƙar gwamnatin tarayya ta cimma ruwa.